Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatan za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin riƙo muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne da rantsar da kantomomin mai sun ƙananan hukumi 14 da ke faɗin wannan jiha da gwamna Dauda Lawal ya jagoranta a babban ɗakin taro na tunawa da Garba na Dama da ke sakatariyar Jibril Bala Yakubu a nan Gusau. Rantsar da sabbin kantomomin mai sun ƙananan hukumomin 14 na jihar Zamfara da aka daɗe ana dako dai na alamta samar da shugabanci a matakin yankunan ƙananan hukumomi da aka kwashe kimanin watanni 6 babu shi. Sabbin kantomomin sun dai sha rantsuwar kama aiki kamar yadda babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu ta laƙana musu.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da muka rantsar da kantomominmu na local government 14 da ke wannan jiha samu mai albarka. Ina so in tabbatar muku da cewa mun zauna, mun duba, mun yi tunani, mun yi shawara kafin muka zaɓo. Kuma wannan zaɓe da muka yi, mun yi imani akan cewa za ku kula da al'umma a ƙananan hukumominku, ku tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata don kawo sauƙi da ci gaba a wannan ƙananan hukumomi namu, insha Allah. Wannan aiki da aka baku, ku tuna kun yi rantsuwa da Allah akan cewa za ku yi gaskiya, ba za ku yi son kai ba, kuma za ku yi abin da ya kamata. Saboda haka Allah yana kallon ku, kuma Alƙur'ani ba abun wasa ba ne ba. Ya kamata duk inda kuka tashi, duk inda za ku, ku tuna da wannan rantsuwa da kuka yi da kuma wannan alƙawari da kuka yi akan cewa za ku yi gaskiya, ba za ku ci amana ba, ba za ku yi abu na asha ba wanda za a ce da na sani. Saboda haka ina kira gare ku akan ku riƙe wannan amana. Wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, mun ba ku shi ne zuwa gaban wata 6 a lokacin da za mu zo mu yi zaɓe a kowane ƙananan hukumomi da ikon Allah, akan duk wanda Allah ya ba a lokacin zai yi haƙuri kuma zai dangana kuma zai ƙara gode ma Allah. Wannan girma da nauyi da muka ɗora muku, ina tabbatar muku cewa ni da kaina zan bi ƙididdige in tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata. Wanda kuma duk bai yi ba, wallahi zan cire shi. Saboda haka ku sani, ku sani, ku sani irin matsalolin da wannan jiha take fuskanta ta wajen tsaro, ta wajen ilimi, Saboda haka ku tuna, babban nauyi ne a kan haƙƙi ne na Allah aka ɗora muku na jama'a akan cewa za ku yi abin da ya kamata. Saboda haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ikon cika waɗannan ƙudurori da muke da su na wannan gwamnati na kawo canji, canji mai albarka da kuma sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora baki ɗaya, kuma ya kaɗa shekan a duk inda muke, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu a kan gaskiya don mu yi adalci, mu yi abin da ya kamata. Assalamu alaikum.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Garban Yandi, ya ce an baiwa sabbin kantomomin ƙananan hukumomin horaswa ta musamman don kimtsa su tunkarar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata. Kantomin majalisar ƙaramar hukumar Tsafe, Alhaji Aliyu Barmo, wanda ya maganta a madadin sauran, ya gode wa gwamnan bisa wannan dama da ya ba su, tare da bashi tabbacin cewar sam ba za su bashi kunya ba.
Wannan dama da Allah ya ba mu, za mu yi ƙoƙarin mu haɗa hannu da ƙarfe domin mu ga cewa manifestos na His Excellency Dr. Lawal Dare mun yi achieving ɗinsu baki ɗaya.
Sabbin kantomomin majalisun ƙananan hukumin dai za su kwashe watanni 6 suna gudanar da mulki, ya zuwa lokacin da ake sa ran hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara za ta gudanar da zaɓen sabbin shugabannin majalisun ƙananan hukumomi.
Dauda gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To fatar mu Allah ya waɗannan sabbin shugabanni jagora su yi baiwa mara kunya. To bari mu leƙa fadar gwamnatin jihar Zamfara a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin, inda a makon da shige ne gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahoto daga kwamitin nan da ya baiwa gwamnati shawara kan yadda za ta aiwatar da shawarwarin da kwamitin karɓar mulki na shekara ta 2023 ya bayar. Tun a watan Agustan wannan shekarar dai ne gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahoton kwamitin karɓar mulki daga gwamnatin da ta gabata, inda kwamitin ƙarƙashin jagorancin tsohon babban baturen 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar ya bankaɗo ababe daban-daban da kuma ba da shawarwari ga sabuwar gwamnatin. Hakan da ya sa gwamnan ya kafa kwamitin da aka ɗora wa alhakin yi wannan rahoto karatun ta nutsu don baiwa gwamnati haske kan yadda za ta aiwatar da waɗannan shawarwari yadda ya kamata. Kwamitin mai wakilai biyar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Bello Umar Karakai ya dai hannunta rahoton sa ga gwamna.
Which, like he said, captured most of the recommendations of the transition committee.
Su sun ba da report ga abubuwan da suka gani lokacin da suka yi nasu aiki, tunda sun zauna da ma'aikatu daban-daban daban-daban, sun ba su report wanda suka hada waɗannan report report na ma'aikatu, suka fidda nasu report. To mu wannan report ɗin nasu da suka bayar shine mu kuma muka karanta, muka fidda matsaya na gwamnati akan kowace shawara da suka bayar.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina wakilan kwamitin bisa wannan hidima da suka yi wa jiha, ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki ƙwararren matakai na aiwatar da shawarwarin da suka bayar. Gwamnan ya ma ce akwai yiwuwar gwamnatin jiha za ta kafa kwamitota guda biyu, ɗaya kan sha'anin mulki, ɗayan kuwa na bin kadin dukiya da kadarorin gwamnati da suka salwanta a gwamnatin da ta gabata.
Kamar yadda ake gani a yau a wannan rana a wannan fada ta gwamnati mai albarka, mun karɓi report na kwamiti da muka haɗa na white paper, wanda su ne suka duba suka tantance report na kwamiti na transition 2023 suka rubuto don tabbatar da cewa na farko duk an yi abin da ya kamata ba tare da wani son rai ba ko son zuciya, wanda kuma tsare-tsare ne wanda zai sa gwamnati a kan hanyar gaskiya ta yi abin da ya kamata. Kamar yadda kullum muke cewa, duk abubuwan da muke yi muna yi ne saboda al'ummar jihar Zamfara. Mun zo ne da ikon Allah mu yi gyara kan irin abubuwan da su faru a da, don ya zamanto cewa jihar mu tana ɗaya daga cikin jihohi a wannan Ƙasa tamu wanda ake alfahari da ita. Insha Allah. Ina ƙara godiya ga wannan kwamiti bisa ga irin gudunmuwar da suka bayar da lokacinsu da kuɗaɗensu da komi da komi na tabbatin cewa sun zauna sun yi abin da ya kamata, wanda kusan shi ne mu a gwamnati za mu duba mu ga irin advice da suka bayar wanda zai sa gwamnati akan hanya. Saboda haka ina masu ƙarin godiya, kuma ina tabbatar masu wannan gwamnati, gwamnati ce wadda na ɗaya dai ta yarda da process ɗin da ake bi, kuma gwamnati ce wadda niyyarta shine a kawo gyara inda muka cewa an yi kuskure, don ya zamanto cewa komi da za mu yi a buɗe yake, yadda al'umma za ta gani kuma duniya za ta gani. Don yau duk abin da kake yi, duk wani tanadi da kake nema, duk wani ci gaba da kake so ka kawo, sai ka buɗe littafin kowa ya gani don a san cewa da gaske kake yi, ba yaudara ba ne. Sau haka wa'annan ƙwararru da suka zauna tun daga su members na transition committee da su kuma na white paper committee, kowa ya san su, kuma kowa ya san irin rawar ganin da suka taka lokacin da suke gwamnati. Saboda haka mutane ne masu adalci, mutane ne mun yarda da su, mun san cewa su ma ba za su bari a yaudari al'ummar jihar Zamfara. Alheri. Muna nan muna bakin ƙoƙarinmu kan ganin mun kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu, wanda ciki shine akwai waɗannan mutane, yara matasa da muke za mu ɗauka a kowace ƙananan hukumomi cikin ƙananan hukumomi guda 14, wanda da ikon Allah cikin satin nan za su zo camp kuma za a fara masu training. Kuma saboda ita kanta wannan white paper da aka yi shine zai ba mu kwanciyar hankali da kuma duk wani wanda yake tunanin cewa zai zo ya sa jarin shi a jihar Zamfara, ba wai sai ɗan jihar Zamfara ba. Wa'anda mutane 'yan business za su ga ko'ina a duniya su san cewa da gaske muke kuma a shirye muke mu yi abin da ya kamata, yadda abubuwa ne haka ake yin su a duk duniya, ba tare da wani rufe-rufe ba, ba tare da wani son kai ba da makamantansu. Saboda haka muna ƙara godiya. Allah ya saka masu alheri. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan gaskiya. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Your Excellency.
To har yanzu dai muna a batun ayyukan gwamnan Dauda Lawal a mako mai karewa, inda gwamnan ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce na musamman, musamman a ɓangaren manyan kotuna da muke da su a jihar Zamfara, inda ya ba da tabbacin yin abin da ya kamata ɓangaren ƙalubalen da wannan muhimmin ɓangare yanzu haka ke fuskanta a wannan jiha. Ziyarar gwamna Dauda Lawal a babbar kotun jiha da kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ke nan Gusau na da manufar ganewa idonsa halin da suke ciki bayan abin da ya sani a rubuce da a magance game da su. Babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu tare da sauran alƙalan kotun da sauran jami'ai dai ne suka yi wa gwamnan lale marhabin a mazaunin babbar kotun jihar, wadda ta yi wa gwamnan bayani kan halin da kotun take ciki. Mai shari'a Kulu Aliyu, wadda ta ce ziyarar na jaddada irin mahimmancin da gwamnan ya baiwa ɓangaren shari'a da kuma zimmar da yake da ita ta ganin wannan ɓangare na cin gashin kansa, ta ba shi tabbacin ci gaba da iyayensu wajen sauke nauyin da ke kansu. A ginin babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci kuwa, alƙalai alƙalai da jiha Ɗahiru Muhammad Gusau da Kadi Kadi da kuma babban magatakardan kotun ne suka tarbi gwamnan. Alƙalan alƙalan ya yaba wa gwamnan bisa shirinsa na gyaran babbar kotu da ma sauran kotunan shari'ar musulunci fiye da 80 da ke faɗin jihar nan don samar da kyakkyawan yanayin gudanar da aiki.
Ina tabbatar mai girma gwamna cewa tun da an ka gina kotunan nan zamanin mulkin tsohon gwamna Yariman Bakura, ba a taɓa yi musu renovation ba, sai zamanin gwamna Dallatu ya ɗaya ma wasu henti, ba a yi ma wasu ba. Yanzu cikin ikon Allah, zuwanka Allah ne ya kawo ka ceci al'ummar Zamfara. Yau ga cikin ikon Allah ka ce za ka gyara mana su. Muna roƙon Allah ya maka jagora.
Kamar da na faɗa da na je ofishin ita Chief Justice, shine cewa a gwamnati na, na yi alkawarin cewa na farko ba zan taɓa shiga cikin al'amuranku ba, wai ko don a zalunci wani ko ka yi ma wani wanda bai abun da bai kamata ba. Na gaya mata akan cewa to, a duniya da yau ku ne alƙalai, amma kuma a lahira akwai Allah. Saboda haka in kun yi nan, in kuka yi ba daidai ba, za ku haɗu da Ubangiji da shi zai yi nashi, kuma shi ne final. Saboda haka duk abin da za a yi, a yi shi akan gaskiya, a yi shi akan ƙa'ida. Ba maganar siyasa ba ce, bai kamata da irin wannan abubuwa ana kawo siyasa a cikinsu ba. Na farko kenan. Na biyu, na san duk matsalolin da kuke fuskanta. Wa'ansu mun fara ƙoƙarin mu ga cewa ya wani hanyoyi ne za mu bi don mu tabbatar cewa mun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. A hankali a hankali ana yi. Yanzu na zo kotu don na ga halin da kotun mu suke ciki, don mu ga wani irin tsari za mu yi don kawo gyara kan tabbatin cewa kun yi aiki yadda ya kamata ba tare da wani tsangwama ba. Na ji maganar Talata Mafara, wannan kotu da Abdulaziz ya yi, Allah ya saka mashi da alheri. Ba shi ba, duk wani wanda yake kishin al'umma a jihar Zamfara, ko ɗan Zamfara ko ba ɗan Zamfara ba, da zai kawo aikin alheri, wallahi a shirye muke mu anshe shi. Shine ci gaba, shine sanin ya kamata. Kamar yadda kullum nake faɗa, yanzu lokacin siyasa ya wuce. An yi siyasa, an yi gwagwarmaya, Allah ya fitar da waye gwamna. To kaga yanzu duk abin da za mu yi ba maganar siyasa ba ce, a'a, magana ne na ci gaban al'umma. Menene za mu yi gaba ɗaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawo ci gaba a wannan jiha tamu? Yanzu inda za mu samu irin shi ya gyara mana kotunmu da ke duk Talatan Mafara, ya gyara mana asibitin da ke Talatan Mafara, ya ɗauki wasu makarantu da ke Talatan Mafara ya gyara, ai kaga ci gaba ne. Sau haka muna godiya, kuma ni kaina zan rubuta mashi takarda ta godiya a lokacin da zai wallahi zan rubuta mashi. Kuma in an gayyace ni, wallahi zan je. Babu wani abu. Saboda haka a yi, kuma yana ƙara kira da duk wanda yake da hali da zai iya yin irin waɗannan aikin alheri, wallahi a shirye yake mu ba shi gudunmuwa, ko ta yaya ne za mu goyi bayan shi. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, duk wanda yake da hali, da Allah ka zo, ko da classroom ɗaya ne ka ɗauka ka gyara. Ba wai maganar siyasa ba ce ba, a'a, maganar ci gaban al'umma ne. Saboda haka a shirye muke mu karɓi wannan da hannu biyu. Na ji irin matsaloli wanda yake duk mun tattauna da ita CJ na irin halin kotu ko kuma duka kotukan da ke nan, wanda yake za mu fara da nan cikin gari. Kuma alhamdulillah yanzu mun akan tamomi wannan za su je su kuma mu ba su umarni su duba menene matsalan kotun da ke wajejensu, kowane local government, don mu ga yadda za mu yi ƙoƙari mu ba su kuɗin da za su yi wannan gyare-gyare, insha Allah. Yanzu abin da nake so shine ku yi listing duka kotutukanku da ke a nan jiha, local government by local government, don ya zamanto cewa yanzu muna budget, mu sa su a cikin budget na shekara mai zuwa, don mu ɗauke su kan tsari, mu ga yadda za mu gyara su, yadda za a rinka zama cikin lafiya, a yi shari'a cikin kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ba, insha Allah. Duk sauran matsaloli da aka faɗa na magana 'yan kuɗaɗe da ake bi da kuma masu pension da sauransu, za mu duba. Wato gwamnati ce wannan mai bin due process. So duk abin da na gani nikan karanta, kuma in ban gamsu ba nakan tambaya, in ce ina son bayani. Kamar lokacin da ta kawo list na sauran ma'aikata za a ɗauka, na ce eh, na yadda, amma ina son san menene financial implication, so da ya zamanto mun sa su a cikin tsari, ba kuma mu tashi muna taya za a yi wannan ba a yi wannan da sauransu. To shi yasa duk wannan abubuwan muke yi don ya zamanto komi yana cikin tsari.
Saboda ku duba duk wa'ansu matsaloli kuke da shi tun yanzu, tunda ana budget, da Allah ku yi ƙoƙari a sa su a cikin budget ɗin nan. Yanda daga nan zuwa January, lokacin mun riga mun gama duk wannan process, sai kuma fara bin su daki da daki a cikin tsari. In za mu iya yin kamar 10 wannan kwata ko 20, yanda dai halin kuɗin da muka samu, haka za mu yi insha Allah. In kuma mun samu masu gudunmuwa da za su zo su ɗauki ko kotu ɗaya su gyara mana ko biyu, wallahi shi ma za mu ji daɗin wannan wani sauransu. Saboda haka ina godiya da duk alƙalai da suke nan guri.
Gwamnan ya kuma kai ziyara a rukunin kotunan magistrate da ke gab da fadar gwamnatin jiha da kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ta magistrate da ke Samarin Gusau, inda ya bayyana alhini kan mawuyacin halin da suke ciki tare da ba da umarnin gaggauta yin abun da ya kamata game da lamarin.
Dauda gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To baya ga ɓangaren kotuna, wasu muhimman wurare da gwamnan kuma ya ziyarta a wannan mako mai ƙarewa su ne wuraren da yanzu haka gwamnatinsa ke ɗanɗasa ayyuka na gina tituna a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Aikin titunan cikin garin Gusau na sahun gaba cikin muhimman ayyukan da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa ga aiwatarwa a wani ɓangare na gagarumin shirin nan nata da bunƙasawa da zamanantar da birane da garuruwan wannan jiha domin su yi gogayya da tsara. Gwamnan ya kai ziyarar duba yadda waɗannan ayyuka ke gudana, sun ko haɗa da aikin hanyar nan ta Lalan ta Gada Biyu zuwa fadar gwamnati da na shataletalen bankin UBA zuwa na Bello Bara'u, da tsirce tankin ruwa zuwa ƙofar Yarima, famfon Mai Shanu ya tuƙe kwanar Birnin Ruwa, dukkaninsu a nan Gusau, kazalika da aikin bypass shi ma a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya yi doguwar tafiya a ƙasa don duba waɗannan ayyuka, ya dai ta samun jinjina da fata alheri daga mazauna waɗannan yankunan. Gwamnan ya ce ayyukan somin taɓi ne a ɓangaren muhimman tsare-tsaren da gwamnatin suke da su na bunƙasawa da zamanantar da Gusau babban birnin jiha da ma sauran yankunan ƙananan hukumomin jihar nan, inda ya kiran samun goyon baya da haɗin kai, kazalika da addu'o'in al'ummar jihar nan don cimma muradi.
Kamar yadda aka sani, al'ummar jihar Zamfara lokacin da muke fafutukar wannan neman wannan mulki sun yi mana karamci, sun nuna mana su ɗiya ne, sun fito kwansu da kwarkwatarsu sun zaɓe mu saboda suna da kyakkyawan zato akan cewa za mu yi masu adalci, za mu yi aikin gaskiya, za mu inganta rayuwarsu. To alhamdulillahi mun fara. Mun shiga cikin gari don mu ga ayyukan da muka bayar da zai kawo ci gaban al'umma, me ake ciki. Kuma mun gani aikin nan ana yi. Sannan na samu lokaci in ji ƙorafe-ƙorafen mutane, shin menene suke ciki wannan aikin da ke akwai wanda aka takura ma ko akwai wani abu wanda wasu sun yi magana, kuma mun rubuta mu ga wani irin gyara za mu yi. Amma dai baki ɗaya al'umma sun yi farin ciki kuma sun yi murna, kuma kun ga yadda suka karɓe mu cikin farin ciki da jin daɗi. To shine gwamnati. Dama al'umma ne gwamnati. Idan ba al'umman nan, suwa za ka yi mulki? Idan ba sa jin daɗi, yau da kuna gani yadda za su yi mana. To amma alhamdulillah, yadda kowa ya fito yana farin ciki, yana murna, ana addu'a cewa Allah ya kare mu, Allah ya mana kaza. To wannan addu'a ita ce Allah yake karɓa, kuma abin da yake kare mu kenan har yanzu.
To Excellency, magana ta ƙarshe, wani shawara za a ba su mazauna wannan yankuna da yake abun ya haɗa da tada ƙurar wuri da faffasa wasu wurare, wani uzuri za a
Eto, dama shi gyara bayan da za a ce a yi ba a taɓa wani ba, wani bai ji daɗi ba, wani an taɓa ginin shi da makamantansu. Abin da na yi shine na ba su haƙuri cewa wannan ɗan lokaci kaɗan ne takura da za a yi musu, amma gaba ta fi baya yawa. Muna so mu inganta rayuwarsu ne, shi yasa ake wannan. To in ba takura musu ba yanzu, babu yanda za a yi wannan aiki. Kuma kun ji sun ce sun yadda, sun amince, kuma ba wani abu, mu ci gaba da aiki. To alhamdulillahi, abin da muke nema kenan. Allah ya ƙara ba mu nasara, Allah ya ƙara ɗora mu akan gaskiya, mu yi abin da ya kamata, mu yi ma al'umma abin da za su yi farin ciki.
Dauda gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To bari mu karkare shirin na wannan mako da ziyarar da Gwamna Dauda Lawal ya kai a asibitin ƙwararru ta Ahmad Sani Yariman Bakura da ke nan Gusau da kuma sakatariyar Jibril Bala Yakubu, ita ma da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Asibitin ƙwararru ta Ahmad Sani Yariman Bakura da ke nan Gusau ita dai ce babbar asibiti mai daraja ta ɗaya tilo mallakar gwamnatin jihar Zamfara da aka kafa tun a shekara ta 2012 da manufar samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya da kuma horas da ƙwararru ta wannan fanni. To sai dai a 'yan shekarun nan al'amura sun taɓarɓare asibitin ta yadda ba ta iya sauke wannan nauyi. Abun da ƙarara ya zaburar da Gwamna Dauda Lawal kai ziyara a asibitin don tantance haƙiƙanin al'amari. Shugaban asibitin, Dr. Aminu Muhammad, ya shaida wa gwamnan cewar baya ga ajiye aiki ba ƙaƙƙabtawa da likitoci ke yi a asibitin, asibitin na kuma fama da matsalar rashin biyan kuɗaɗen alawus alawus na likitoci manya masu zuwa loto-loto daga waje da kuma masu gadi da masu aikin tsaftace asibitin, kazalika da ƙarancin ruwa da kuma rashin kafa hukumar gudanarwa ta asibitin. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ce tuntuni ya umarci dukkanin shugabannin manyan asibitocin da ke jihar nan su kai masa rubutaccen rahoto kan ƙalubale da suke fuskanta, musamman ya ba da tabbacin ƙudurin gwamnatin jiha na inganta asibitin ƙwararrun ta Yariman Bakura don ta iya amsa sunanta yadda ya kamata. Ya sake umartar shugaban asibitin da gabatar da buƙatun da asibitin ke da su a hukumance don gaggauta yin abun da ya kamata. A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya kai ziyarar gani da ido a sakatariyar Jibril Bala Yakubu da ke nan Gusau, inda kuma daga bisani ya zagaya wasu daga cikin sassa na sakatariyar tare da ba da tabbacin cewar gwamnatin jiha za ta iya yinta wajen samar da kyakkyawan yanayi da zai baiwa ma'aikata damar sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata.
Office office da muka ce za mu gyara don ma'aikata su samu ingantaccen yin aiki, wurin aiki, mun je mun gani don mu gani na ɗaya dai ana aikin, na biyu ya quality ɗin aikin yake, na uku akwai gyare-gyare da ya kamata mu yi, wanda duk mun je mun gani ko mun rubuta. Abu ne wanda za mu zauna da ni da team ina baki ɗaya, kamar yadda ka gansu, kwamishinoni da advisors da permanent secretaries, mu ga in akwai gyara ina ne za a gyara, in akwai ƙari ina ne za a ƙara.
Dauda gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ya ce da ku, wassalamu alaikum.